Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, Brigadier Abdurrahman Tchiani, ya dai bayyana kan cewa tabbas suna dab da dakatar da amfani da kuɗi bugun sefa a Jamhuriyar Nijar da kuma Mali gami da Burkina Faso. Ya bayyana akan cewa sun fara fitar da sabon kuɗin nasu wanda State of Sahel, wanda za su fara amfani da shi a Mali da kuma Burkina Faso game da Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma dai Janar Abdurrahman Tchiani bai dai bayyana a ranakun da za a fara amfani da sabon kuɗin ba da kuma ranakun da za a daina amfani da kuɗin sefa a Nijar da kuma Mali game da Burkina Faso. Da dai bayyana kan cewa tabbas amfani da kuɗin Jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasa sun bayyana kan cewa ba sa son yin amfani da kuɗin sefa, wanda sefa da ya tun mulkin mallaka a ƙasar ta Faransa ta kakkaɓa musu suke amfani da shi har kawo yanzu. Shi yasa dai suka haɗa kai da Mali da kuma Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar ɗin domin ganin an daina amfani da kuɗi bugun sefa, domin a tabbatar wa Faransa cewa tabbas fa 'yancin ake nema da gaske, tunda an riga da an raba gari da su. Amfani da kuɗaɗen nasu hakan bai da wani fa'ida face ma dai zai ƙara mayar da ƙasashen nasu koma baya, domin Faransa har yanzu za ta ringa amfani da wannan damar ta samu wasu hanyoyin gallaza musu sakamakon suna amfani da kuɗin nata, ko kuma ta ce za ta karya farashin kuɗin nata kasuwan duniya saboda Mali da kuma Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar ɗin su durƙushe, musamman ma dai a yadda ƙasar suke ƙoƙarin yunƙurin fara fitar da man su ga ƙasashen duniya, wanda a cikin 'yan kwanakin nan a sabuwar shekarar da za mu shiga ana sa ran Jamhuriyar Nijar za ta fara sayarwa ƙasashen duniya da man fetur ɗinta, wanda da a can baya sai dai ta dinga bin umarnin Faransa, amma kuma yanzu Nijar ɗin da gashin kanta za ta fara sayar da mayukan nata ga kwastomomin da ta ga dama a ƙasashen duniya. Da dai wasu cikakkun rahotanni da aka haɗa daga Jamhuriyar Nijar da kuma irin furucin da Abdurrahman Tchiani ya yi.